Ana kyautata wa mutane ko ana muzanta musu a hanya mafi sauƙi shine ka duba makwabtanka da ka zauna da su shekaru da yawa, kuma ya zama tsakaninka da su akwai zama na amana. Ka tambaye su, don Allah, ni mai kyautatawa ne ko ni mai muzantawa ne? Wanda kasan suke da adalcin magana, suke da insafi, ka tambaye su. Haka Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da ake ganewa. Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ya ce, ƙala rajulun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya gaya wa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, hadithin ya cikin Sahihi na Ibnu Majah, hadithi na 3421, cewa kaifa a'lamu in ahsantu aw asa'atu? Ta ya zan yi na sani idan na kyautata ko ina muzantawa? Ta ya za a yi na gane in ni mai kyautatawa ne ko ni mai muzantawa ne? Sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake ce masa, idza qala jiranuka qad ahsanta faqad ahsanta, wa idza qala jiranuka qad asa'ata faqad asa'ata, wa idza qala jiranuka qad asa'ata faqad asa'ata. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa idan makwabtanka na ƙwarai, mutane masu nagarta, suka ce kai mai kyautatawa ne, to babu kokonto ka zama mai kyautatawa, don shaida su ake buƙata a lokacin. Idan kuma makwabtanka suka ce kai mai muzantawa ne, to tabbas kai din mai muzantawa ne. So da aka shaidan makwabci ake nema. In an ce makwabci, ka duba naka, sai ka duba wanda ya fi ka wadata da wanda ka fi shi, wanda ya fi ka shekaru da wanda ka girme shi, wanda ka fi shi wayewa da wanda ya fi ka, wanda ka fi shi ilimi da wanda ya fi ka, duka sai ka tara. Ba wai category ɗaya ake nema su faɗa ba, a kowa. Idan makwabtanka na ƙwarai suka ce kai mai kyautatawa ne, to insha Allah kai mai kyautatawa ne. In suka ce kai mai muzanta ne, to kai mai muzantawa ne. Saboda me? Antum shuhada'ullahi fil ard. Ku bayin Allah nan shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Abinda makwabta suka faɗa akan mutum, waɗanda suke masu nagarta, to ita ce shaida a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk ibadan mutum to ya tabbatar da makwabta zauna lafiya. Amma ba kuma ana nufin ka bari su cutar da addinin ka kai shiru don a zauna lafiya ba. Ba iya nufin a kai ka bango a riƙa cutar da kai kai shiru shine lafiya ba. A'a, ka mu'amalance su da kyautatawa, da sakin fiska, da kare mutuncin 'ya'yansu, ba za a cutar da 'ya'yansu da kai ba, da kuma ganin idan za a cutar ba su sani ba, ka ja hankalinsu zuwa ga abin da ke faruwa. Sun ji daɗi ko ba su ji ba, Allah ta'ala da ya san ka sauke nauyi. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci. Ka kiyaye, ka tabbatar tsakaninka da su akwai kyautatawa. Kyautatawa nan ba wai sai kai ka fi su wadata ba. Makwabcinka ko ya fi ka arziki, kana iya kyautata. Don kyautata ba wai a kuɗi ne kaɗai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba. A'a, kyakkyawan makwabta na da hanyoyi da yawa. Ƙoƙarin jan hankalinsa kan abin da zai cutar da addininsa ko lafiyarsa ko dukiyarsa. Ƙoƙarin bincikan halin da yake ci in ba ka gan shi ba kwana biyu. ‘Ya'yansa mota za ta buge suka sa ido ka kame da yara ƙanana ka sa sun koma gida. In ka ga ‘ya'yansa suna rashin gasken da kake zaton bai sani ba, ka ja hankalinsa ya sani. Ka je ƙauye ka dawo, kar ka damu da me zai ce. Ka zo da tsaraba, sai ka aika tsintsiya gidansa, ka ce gashi akai gudumawa, shikenan. Ka yi iya abin da Allah ta'ala ya sa za ka iya. Saboda me? Saboda kyautatawa makwabtan nan ba iya cikin mafi girman abu a addini. Hadithin da manzon Allah yake cewa innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq, wannan hadithi da ke sahiha, hadisi na 45, cewa ni an aiko ni ne dan na karantar da ku kyawawan ayyuka. A dukkan kyawawan ayyuka da ya karantar, daga cikin wanda hadisai ke da tsanani a kanmu da jan hankalinmu akwai na makwabta. Yanzu akwai matar da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ke faruwa? Aka zo aka tambayi manzon Allah akan tahiyya imra'atun yuzkar min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, lakin tu'zi jiranaha. Aka yi yabo akan ta, akwai yawan sallah, akwai yawan azumi, akwai ƙoƙarin sadaka, tana yawan sadaka, amma kuma manzon Allah tana cutar da makwabtanta. Sai manzon Allah ya ce hiya finnar, ya ce tana wuta. Wannan hadisi iya sahiha, hadisi ne na 190. Sai ya ce tana wuta. Wa yuzkaru wa tuzkar imra'a, aka ambaci wata mace Yuzkar min qillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Aka ce sai dai sallanta kaɗan ne, azumin kaɗan, sadaka kaɗan, lakin tuhsin ila jiraniha, tana kyautata wa makwabtanta. Sai manzo Allah ya ce hiya fil janna, tana cikin aljanna. Duk da waɗancan sallah da azumi da sadaka akwai matsala, sai ta je aljanna don makwabta. Kaga kenan ashe ba wai kuɗi take ba su ba, don wacce tafi ba da kuɗin. Ga kuma hadisi da kowa ya san shi na Bukhari da Muslim da manzo Allah ke cewa me? Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Hadithin yana Bukhari na 615. Jibril bai gushe bai yana jan hankali na akan makwabci, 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 har sanda na yi zaton idan ya ƙara dawowa zai ce mun idan na rasu makwabci na zai iya cin gado na, saboda girman haƙƙin. Kawai ina tsammanin in dai ƙara zuwa nan gaba kawai zai ce mun an sa makwabta cikin magada, saboda tsabar girman haƙƙi. Wannan ke bayyana mana haƙƙi na makwabta babban haƙƙi ne, amma yanzu ya yi ƙaranci. Mu yanzu fitinar da muke ciki a bariki ma shine yaushe ka samu kasan makwabcin naka, shine fa babbar fitinar, kama san waye. Duka gidaje a kange suke mafiya yawa, da bakin kare a gate, wuf an buɗe mota ta shiga an kulle. To ya za ka yi kasan shi? Shine ma fitinar da muke ciki. In fa inda kake sanin gidan makwabta akwai mutum kawai shine shigan mota da fita da kukan kare. Ai kaga bala'i muke ciki. Yes, jarabawa ce, shine wahalan zaman bariki. Don wallahi ba haka muka ga iyayenmu suke yi ba. Duk abin da kaga iyayenka suka yi, in kana so ka yi a barikin wani abu sai ya wahalar. Yana cikin mafi girman alkhairin da nake tuna mahaifina da shi kenan, Allah ya ji kansa. Yanzu mu mun tashi akan haƙƙin makwabta. Ni na san lokacin da ya kai yayunmu makaranta tun muna ƙanana, da ya tashi kai su, duk time da zai kai makarantar addini ko na zamani, duk 'ya'yan makwabta da ba su da hali sai ya haɗa da su yake kaiwa. Shi zai musu ɗinkin makaranta, shi zai sai takardu. A lokacin saboda ma ƙarancin sanin implication na hadisan canja suna, da yawa daga cikinsu har a yau suna biyarin sunan babanmu ne a matsayin mahaifinsu. Saboda me? Saboda ya tashi ya same su 'ya'yan talakawa ne, wasu kuma marayu ne. Har a yau suna biyan su, suna amsa sunan. Wasu ba mu san babanmu ba ɗaya da su ba, sanda muka yi wayo shekara 12, 13 muka gane cewa waɗannan asali ba baba ɗaya ba ne, amma muna ƙanana ba mu gane ba. Kuma ba ran da zai fita ya siyo wani abun sha'awa duk ƙanƙantansa, face mun san abu na farko shine ga na cikin gida, ga na makwabta. To na in ma za mu ce a bamu namu, zai ce a'a, ku kai na makwabta ku dawo. So sai ka je da gudu ka kai na makwabta ka dawo don a baka naka, amma ba za ka zauna ka ci ba sai ka kai na makwabta. Lokacin da ya tashi a anguwar mu Fantami, gaba ɗaya community ba makarantar boko. Yayinmu sun kai makaranta, maimakon ya kai su wata anguwa, kuɗin aljihunsa ya cire ya fara gina Fantami Primary School. Lokacin ana ce mata Malam Kure Primary School. Da kuɗinsa ya fara, kuma shine ciyaman na PTA har muka yi wayo. Saboda me? Saboda in ya kai 'ya'yansa inda za su iya, tunda shi ake gani mai wadata a community, to 'ya'yan talaka ina za su yi? Ya gina public school da kuɗin. Mun tashi, duk wanda ya tashi a Fantami da kuma duk neighboring anguwanni ya san a cikin gidanmu aka fara sa wutar lantarki. Da kuɗinsa ya je har Plateau da Kaduna ta ƙoƙarin processing a zo a ja wuta a garin. Kuma da aka zo a ƙofar gidanmu aka fara, ma duk makwabta sun da aka yi wutar lantarki, daga nan wutar ta fara yawo. So kaga abinda kullum nake gaya mana kenan, ma iya kwatanta karatu mu fi magabatanmu, amma ba dai aikin ba. Za ka fi babanka ilimi, amma ka zauna ka ce wai ka fi babanka da taku, ka yaudari kanka. Za ka iya fin mahaifiyarka karatu, amma wallahi ba wai zumunci ba. Don in kai wasaran da babu ita sai ka rasa ma danginka gaba ɗaya. Don daman zumunci da take taimakon ka ta riƙe maka shi, in ba ta nan kai wasa zumuncin ma ya kare gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. So kyautata wa makwabta al'amari ne muhimmi. Allah ta'ala ya samu.